Shakka babu wani muhimmin ci gaba ne ya zo ma jihar Zamfara, kasancewar wata 'yar kimanin shekaru 20 mai suna Maryam Habib ta yi nasarar zuwa ta huɗu a gasar Alƙur'ani mai girma karo na takwas ta Sheikha Fatima Bintu Mubarak International Female Quranic Recitation Competition, wadda ta gudana a birnin Dubai da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Maryam ta dai yi nasarar zuwa ta huɗu bayan ta doke takwarorinta har su 58 da suka fafata a yayin gasar, waɗanda suka fito daga ƙasashe 62 da ke faɗin duniya. Bisa ga wannan ne uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta karɓi baƙuncin mahaddaciyar da iyalanta domin taya ta murna bisa wannan ci gaban.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Uwar gidan gwamnan, wadda ta karrama mahaddaciyar da kyauta, ta yaba da irin ƙwazo da namijin ƙoƙarin da ta nuna a yayin gasar, tare da yin kira ga iyaye da maga'isa da ko da yaushe su riƙa ba da muhimmanci ga ilimin 'ya'yansu.
Alhamdulillah, mun yi farin ciki sosai kasancewar ta 'yar jihar mu, abin alfahari ne. Alhamdulillah, na san kuma duk yadda muke ji ba mu fi mahaifiyarki da mai gidanki jin daɗin wannan abin ba, amma mu ma muna matuƙar farin ciki.
Maryam, wadda ke cike da farin ciki bisa irin tarbar da ta samu da ita da mahaifiyarta haɗi da mai gidanta, ta gode wa uwar gidan gwamnan bisa karamcin.
Muna godiya ga mahaifiyarmu wadda uwa ce a gare mu, Her Excellency Hajiya Huriya Dauda Lawal Dare. Ta tara wannan taro ne domin a karrama ni kan wannan nasara da na samu. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karrama ta a ranar gobe kiyama.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.